Da matsayi, yana da muƙami, yana da martaba, shine nabiyur rahmati. Ya Musa, kaga wannan annabi, annabawa na gabaki ɗaya da ban ƙage su ba, da ban ƙage mala'iku ba. Ya Musa, kai kanka da ban yi zance da kai ba, ba don wannan annabin ba. Annabi Musa da ya ji girman annabin Allah, Annabi Muhammadu, ya ga girman al'ummar manzon Allah, Annabi Musa ya ce, "To ya Ubangiji, ni sanya ni a cikin al'ummar wannan annabin. Annabtan na haƙura, na janye. Allah, sani a cikin al'ummar na zama su filiyan farar hula, ba annabta." Allah ya ce, "Ya Musa, ka tuna abin da ne maka, inni stafaituka alan nasi bi risalati wa bi kalami, fa khuz ma ataituka wa kun mina shakirin." Allah ya ce, "Ya Musa, na zaɓe ka a cikin talikai baki ɗaya, na ce da kai za mu zance, na baka risalata. Ya Musa, ka riƙe abin da na baka, ka zamo daga cikin masu godiya." Annabi Musa ya ce, "Alhamdulillah, wannan ba ƙaramar girma bane ba a ce za ka yi zance da Allah, kai da Allah, ka ce ya ilahi, Allah ya ce na'am, menene buƙatar ka wane?" Da annabawan Allah, Annabi Musa shi kaɗai yake da wannan muƙamu. To Annabi Musa ya ga girman al'ummar manzan Allah, amma ga abin da ya ce. To mu al'ummar manzan Allah, Allah ya girmama mu, ya darajanta mu, Allah ya martaba mu, Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ya ɗauke mu a cikin al'ummatai baki ɗaya, ya ce duk al'umma babu irin mu, ya ce kuma duk annabawa babu annabi mai tsada kamar annabi mu. Allah ya tanadar wa manzan Allah mu, mu kuma ya tanadar muna Annabi Muhammadu. Me za mu ce da Allah? Sai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode ma da ka sanya wannan annabin ya zama annabin mu. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam girmansa shi yasa da Allah subhanahu wataala a can arwahu tun alimu zarra, Allah subhanahu wataala da ya ƙage arwahin annabawa baki ɗaya da manzannin, Allah subhanahu wataala ya ƙage arwahin mala'iku tun daga Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarin da Nakirin, har izuwa mala'ika Ruman, izuwa mala'ika Isma'il, har izuwa mala'ika Ruhu, izuwa mala'ika Ruhu, shi ma mala'ika ne. Allah subhanahu wataala ya tattara su baki ɗaya a arwahu tun babu jiki. Allah subhanahu wataala ya ƙage arwahin aljanu baki ɗaya. Allah mu ma nan duk ya ƙage arwahin mu. Allah subhanahu wataala sai ya zare ruhin manzan Allah. Allah sai ya ajiye shi daban. Allah subhanahu wataala sai ya tara wannan arwahu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da ruhin manzan Allah, "Fita ka shiga cikinsu." Wannan ruhi na annabi ya taho malalalalalalalala, ya shigo cikin mu baki ɗaya. Wannan ruhi na manzan Allah sai ya danne mu baki ɗaya. Sai Allah ya jefo tambaya. Allah a arwahu ya tambaye mu. Allah ya ce, "Alastu bi rabbikum? Shin ba ni ne ubangijinku ba?" Kowa ya shiru, aka rasa mai bawa Allah amsa. Sai ruhin manzan Allah sai ya motsa, sai ya zuhuri, shi kuma Allah sai ya buruji. Allah ya fito a zallansa, a haƙiƙaninsa. Annabi Muhammadu sai ya kalli haƙiƙanin Allah, sai ya ce, "Bala anta rabbuna." Ya ce, "Ƙwarai da gaske, ya Ubangiji, kai ne Ubangijinmu." Sai Allah ya ce da ruhin manzan Allah, "Fita ka shiga cikin joninka." Ai ruhin annabi kawai sai ya fita daga cikinmu. Yana fita sai ya tafi, sai ya shiga cikin la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah hakurin ai kawai sai ya buɗe. Yana buɗewa sai Annabi Muhammadu sai ya tona a gabansa, sai ya zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Wannan dal ɗin na ƙarshen sunan annabi sai ya motsa, sai ya fitar da Rasulallahi. Sai Allah ya ce, "To wannan sunan guda ɗaya ne, ba a raba yake ba, guda ɗaya ne. Wannan da shi za a yi tsarin ibada. Duk ibadar da ba wannan annabin, Allah ya ce ni ba zan karɓe ta ba.
Duk wanda zai zo min gabana, in bai zo min da shi ba, ni Allah ba zan karɓe shi ba, kowaye. Kuma kana taɓa shi, Allah ya ce zan ragarraga da kai, zan fata-fata da kai, mutuƙar ka taɓa min wannan annabin. Ina son sa, ina kishin sa. Wannan ta sa Allah subhanahu wataala sai Annabi Ibrahim a ruhi ya ce, ya Ubangiji, ya ka zare wannan ruhin daga cikinmu? Sai Allah ya ce, ya Ibrahimu, sanda yana cikinku da na yi tambaya ba wanda ya amsa min. Idan na bar shi a cikinku, to babu wani annabi da zai zo, duk ya shafe. Ni kuma Allah na yi tsarin annabta da risala. Wannan ta sa Annabi Muhammadu sai ya joni a jikin sunan Allah na la ilaha illallah, sai ya tashi mimun ha'un mimun dalu. To wannan sunan da yake da harafi guda huɗu, in ka ɗauki kowane harafi za ka ga akwai ma'anarsa. Allah ya yi ramzin sunan, a turance zan ce ya yi abbreviation ɗin sunan, sai ya ɗebo kalmomin. Idan ka ɗauki mimun na farko a cikin sunan manzon Allah, ai yana nufin mannullahi alal mu'minina, baiwar Allah akan mu'minai. Me Allah ya ce mana a Alqur'ani? Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Allah ya ce haƙiƙa ne baiwa ga muminai da na aiko musu Annabi Muhammadu a cikinsu. Ai laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a cikin ku yake. In ka sa fa min anfusikum, to wai mafi tsadar ku shine manzon Allah. To wannan shine manzon Allah. Idan ka ɗauki ha'un a cikin sunan Annabi, ai yana nufin ha'in rahamati. Ai wannan ha'un ɗin ta rahama ne. Me Allah ya ce mana? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya ce, ya Annabi Muhammadu, na aiko ka ne dan ka zama rahama ga bayina. Duk abin da ba Allah ba, to shi ake nufi alam. To manzon Allah da an Jibrilu ya kawo manzon Allah ayar nan, sai Annabi ya ce, ya Jibrilu, hal asabaka min hazihi rahmati shay'un? Wani abu daga cikin rahamata ya same ka? Ya ce, ƙwarai ya Annabi Allah, da ina cikin tsoro, ina cikin fargaba, na san Allah ba shi da tabbas. Allah ba shi da tabbas. Duk ibadarka da Allah, ɗan kaɗan zaka saba, Allah ya fatali da kai da aikin. Ya suka yi da shaidan Azazil a sama? Allah fa cewa kai mala'ikuna ku yi sujjada ga Annabi Adam, fasajadu illa Iblisa aba. Kawai shaidan ya tsaya ya kere. Allah ya ce, Jibril, Azazilu, ya baka sujjada ga wanda na kago shi da kun fa yakunu na ba, na ce ai mar sujjada, ya baka sujjada ba? Ya ce, ya Ubangiji, a gaban mu fa kai sassaka shi, ka kera shi, ka fitar da shi, ka halicce shi da yumɓu, ni kuma ka halicce ni da wuta, dan ni na fi shi. Allah sai ya ce, to ni tsari na ba haka yake ba, wanda na ɗaukaka na ɗaukaka, ni kuma a waje na taɓan ya fi wutar. Kuma ko yanzu haɗa wuta don Allah, ka samu ice yana ce da wuta, ɗauko taɓo, cusa wannan wutar a cikin taɓo, me zai faru? Mutuwa za ta yi. Saboda me? Allah ya ce ni taɓon kuma ya fi wutar a wajena. To wannan ta sa mala'ika Jibrilu ya ce, na ga yadda Allah suka karke da shaidan, ina jin tsoro, amma dalilin ka, me Allah ya ce mun? Ziqu watin inda zil arshil maki mata'in thamma amin. Saboda kai Allah subhanahu ta'ala ya ce ni amuntacce ne. Allah ya bani stamping, wannan rahmat taka ta same ni. Allah ya Annabi alaihi salatu wasalam ya ce gaskiya ne. To idan ka ɗauki mimun na biyu, ai yana nufin magafiratin li'ummatihi, gafarar Allah akan al'ummar manzon Allah. Yanzu na ta aya, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Dal a cikin sunan Annabi ai yana nufin dinul lahi, addinin Allah. Shi manzon Allah ai shine addinin Allah. Me Allah ce mana? Inna dina inda Allahil Islam. Addini a wajen Allah shine manzon Allah. To kaga Allah subhanahu ta'ala ya girmama manzon Allah alayhi salatu wassalam. Wannan ta sa Annabi alayhi salatu wassalam ya zama mafi girma, mafi daraja, mafi matsayi, mafi mukami a da halittar Allah baki ɗaya. Babu sama da Annabi. Kowa ka gani a ƙasan ƙasan manzon Allah yake, shi kuma samansa kaɗai Allahu ne. To wannan ta sa Allah subhanahu wataala.
Ya sanya manzon Allah, annabi ya zama mai rahama, mai albarka, ya zama da duk al'ummar, duk halittar Allah babu mai albarkar manzon Allah alayhi salatu wassalam. To Allah subhanahu wataala da ya tashi, Allah subhanahu wataala ya aiko annabin ƙarshe wanda daga shi sai manzon Allah, shine Annabi Isa. Allah subhanahu wataala ya sanya Annabi Isa da mahaifiyarsa su zama aya ga duniya baki ɗaya. Idan muka yi waiwayen baya, Hannatu ita ce mahaifiyar Maryam. Lokacin da Hannatu ta samu ciki, sai ta zo Baitul Maqdisi, ta ce, "Ya Ubangijin Baitul Maqdisi, ko menene a cikina, Allah, na ba da shi hadiya a gare ka." Ta yi wani bakance. Sai ga mijinta Imrana ya ce, "A'a, ya Hannatu, kin san abin da ke ciki ki?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To kin ga duk 'ya'ya mata kike haifa, ta ɗoro wannan da yake cikin ki shi ma mace ne." Aiko a datse, Hannatu sai ta haihu. Tana haihuwa sai ta haifi 'ya mace. Sai mijinta Imrana ya ce, "Ke Hannatu, me kika haifa?" Ta ce, "Na haifi 'ya mace." "To kin ga abin da nake ga miki, wani suna zaki ambace ta?" Ta ce, "Inni sammaituha Maryam, ni zan ambace ta da suna, ko na ambace ta da suna Maryam, ma'ana la aibalaha, na so ɗa namiji na haifa, amma macen ma babu laifi." Allah ya ce muka karɓi bakancanta. A sai da Maryam ba ta fi kwana 40 ba, mahaifinta sai ya rasu. Tana 'yar shekara 1 mahaifiyarta ta rasu. Ruƙayya ita ce shaƙiƙiyar mahaifiyar Hannatu. Ai ta zo cikin gida kawai sai ta ga Maryam tana wasa ita kaɗai. Sai ta ce, "To wannan ya ba ta da uwa, ba ta da uba, bara in ɗauke ta in kai ta gida in ci gaba da renanta." Tana zuwa da ita gida, Annabi Zakariya ya ce, "A'a Ruƙayya, wannan wace ce?" Ta ce, "Wannan ai 'yar gidan Hannatu ce, Maryam ce. Mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta ta rasu, wannan ta sa na ɗauko ta in ci gaba da renanta." Sai Zakariya ya ce, "To tsaya, kin ga cinta, shanta, suturarta, kula da lafiyarta ya dawo kaina." Me Allah ya ce mana? Waƙa falaha Zakariya. Annabi Zakariya ya karɓi renanta. Ai a sai da Maryam tana kai kimanin shekara 3 sai ta bar cikin gida, sai ta koma Baitul Maqdis. Cikin dare Annabi Zakariya ya farka, ya ga bai ga Maryam ba. Ya leƙa ɗakin ta, ya ga baya nan, ya duba ɗakin nan, ya duba ɗakin nan, bai ga Maryam ba. A'a, Annabi Zakariya yana buɗe mihrab masallacin Baitul Maqdisi, kawai sai ya ga Maryam ta dukufa gaban Allah tana ruku'i da sujjada. Yace, "A'a, kaga ya mai abun mamaki, shekara 3 ta koma ga Allah." Ai Maryam tana kai kimanin shekara 7 a rayuwarta sai ta daina cin abincin duniya. In kaga ta ci abinci, daga aljanna Allah ya kawo mata. Annabi Zakariya in ya zo lokacin zafi sai ya ga abincin lokacin sanyi, in ya zo lokacin sanyi sai ya ga abincin lokacin zafi a gabanta. Ashe Allah ne yake sa Jibrilu ya tsinko kayan fawakiha a aljanna ya zo ya zube mata. Rannan Annabi Zakariya yana zuwa ya ce, "A'a, ya Maryam, anna laki haza? Wannan daga ina ke zuwar miki?" Qalat huwa min indillah. Tace, "Wannan ai daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Allah yana azurta wanda ya so ba tare da an tuhumi Allah an ce, "Allah, me yasa ka azurta wani baka azurta wani ba?" Ai Maryam tana kai kimanin shekara 9, tana masallaci, kawai sai ta ji wani abu zi ya biyo cinyarta. Tana buɗe rigarta sai ta ga jini, sai ta ɗau auduga sai ta katso, tana jefarwa sai ta ga ya zama farar kumfa a irin. Ta ce, "Ya lillahi al'ajaibu, a ce jini ya koma farar kumfa." Sai wani hatifi ya ce, "Ya Maryam, wannan jini ne na al'ada wanda yake zuwarwa kowace mace, ke ma ya zo miki. Ya Maryam, yanzu ya zo, yanzu ya ɗauki. Ɗauki ruwa a masaki ki je ki wanka." Maryam ta ɗauki masaki ta cika da ruwa, sai ta yamma da Baitul Maqdisi, ta je ta kafa rumfa ta sa a ciki, za ta shiga ta yi wanka. Ta yi haka za ta tsoma hannunta, sai ta ce, "Kai, ai in tsoma hannuna a cikin ruwan, in taɓa jikina, in mayar cikin ruwan, ruwan na ta sa sai ta ɓata." Sai ta dawo cikin gari, sai ta ɗau ƙwarya, tana nufin ta dawo ta zuba, ta zuba a jikinta. Maryam sai da ta zo daidai da rumfar tana tafiya, ai Maryam kawai sai ta ji ana binta a bayan, takas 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 takas. Tana juyawa, me Allah ya ce mana? Fata masalala a basharan sawiya.
Sai muka buga mata misali da wani mutum madaidaici a Baitul Maqdisi, ana ce mata taqiya. Shi kuma taqiya ƙa'idarsa in ya ga mace a daji, daga shi sai ita, sai ya zina da ita, tana so ko ba ta so. Maryam labarinsa take ji, bata san shi ba. Maryam ai kawai da ta juya ta ga mutum, sai ta ce: "Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya." Ta ce: "Kai, ina neman tsari daga sarki Arrahman ko da ka zamo kai ne taqiya." Ashe ba taqiya bane ba wanda take tunani, ashe mala'ika Jibril ne. Me yace mata? "A'a, ni ba taqiya bane ba, innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya." Yace ni dan aike ne, manzo ne daga ubangijinki, ya aiko ni in baki da tsarkakakke. Qalat anna yakuna li gulam wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Tace: "Kai, ta yaya da zai zamo a tare da ni alhalin wani mutum bai taba taba jiki?"